Masu kallo da sauraron mu a nan gidan talabijin na Farinwata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Zamfara da Sokoto da Katsina da birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallonmu da sauraronmu da zumar yin nazari ko tsokaci akan canje-canjen da ake samu tsakanin gwamnatocin baya da gwamnati ta yanzu. Shin al'amuran suna warwarewa bisa ga bukatu da al'ummar Najeriya ke da, ko kuwa kwalliya dai har yanzu bata biya kuɗin sabulu ba? Tare da ni Umar Faruk Musa a gurin gabatar da wannan shirin, muna tare da General Sani Usman Kukar Sheka, tsohon janar na soji wanda kuma ya taɓa riƙa mukamin daraktan yaɗa labarai na rundunar sojoji ta Najeriya. Shirin Canji Daga Gidan Kowa zai nazari ne da tsokaci akan al'amuran da suka shafi cin hanci da rashawa, matsaloli na tsaro, zamantakewa da kuma magana ta tattalin arzikin ƙasa. Shin akwai dangantaka tsakanin wahalolin da Najeriya ke fuskanta na ƙasar ta yanzu da matsalolin tsaro ke ƙara bunƙasa a sassa daban-daban na Najeriya? Shin wani matsala ce cin hanci rashawa ke takawa a gurin gurguntar da yunkurin samar da tsaro a Najeriya da ke gudana a halin yanzu? Waɗannan kaɗan kenan daga irin tambayoyin da za mu tattauna ko za mu tsokaci a kansu tare da bakon nawa, General Sani Kuka Sheka. Barka da zuwa shirin na Canji Daga Gidan Kowa.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
Tun da kai general ne na soja wanda ya ritaya, ina ganin mu fara shirin nan da maganar tsaro. Mu duba lokacin da matsalolin tsaro suka yi kamari kusan shekaru 15 zuwa 16 a baya, da irin matakan da gwamnatoci daban-daban suka ɗauka da kuma canje-canjen da aka samu, waɗanda wasu 'yan ƙasa suna ganin canjin da ake ta nema a samu tsakanin gwamnati da gwamnati shine matsalar tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma har kai ritaya daga soja ba a samu warware matsalar nan ta tsaro ba. Amma kuma shugaba Buhari da ya karɓa daga Jonathan, shi ma sai aka ga kamar da farko matsalar ta fara warwarewa, amma daga baya kafin ya saka mulki kuma sai ta dawo. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka daga hannun Buhari tana taɓarɓare, shi kuma yanzu sai a ga ana kwan gaba kwan baya, shi ma sha'anin matsalar sai a ga ta yi sauƙi, amma kuma sai daga baya ta dawo. To amma akalla ta hannun Bola Ahmed Tinubu an ga hanyar Kaduna zuwa Kaduna yanzu an samu sauƙi ƙwarai da gaske, wanda a da kamar tarko ne na mutuwa. A ganin ka, me yasa ba a samun canji mai ɗorewa tsakanin gwamnati da gwamnati akan matsalar tsaro a Najeriya?
To, su sha'anin mulki wani abu ne daban, kuma ɗorewar tana da amfani ba don komai ba. In har ya kasance ana samun ci gaba mai amfani, za a ga amfanin shi. To canje-canjen, wato sai ya kasance kusan mutane ba a gina wasu turaku ba waɗanda su ne kusan madahon da ko kuma abubuwan da mulki irin na demokradiyya ko zamantakewa suka ta'allaka a kansu. Misali, mun yi magana kamar misali a ɗauka kamar misali aikin ɗan sanda. Kusan shekara 25 da suka wuce muna cikin mulkin soja, ana yin abu kiya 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 da aikin soja. To sai ya kasance an koma mulkin demokradiyya. To ba a yi tanadin waɗannan dirakun da ya kamata demokradiyya ta zauna da gindin zama ba a kanta. Misali aikin ɗan sanda. Kaga da aikin soja babu rigingimu a gwamnatin soja, ba rigingimu kamar yadda ake koma menene ne an hana. Misali, da demokradiyya ta zo, mutanen da aka taushe su suka fito katuna, kashe-kashe da aka riƙa yi wajen hijira 2000, 2002 da sauransu, Kaduna ma ta gaza shiguwa da sauransu. To kaga inda an yi tanadi misali aikin ɗan sanda da kuma zamantakewa ta mutane cewa demokradiyya wani abu ne da sai an yi haƙuri da juna, yakan ɗauki lokaci kuma dole ne mu zauna mu tattauna ba kamar yadda ake da ba. Mataki na farko kenan. Na biyu, wasu ma daga kansu Ba su da ainihin kishin ƙasar da yadda za su mai da hankali ga wajen aiki. Shi yasa matsaloli na gurɓata aiki da cin hanci da rashawa suka zo. Ba su sani ba cewar duk wata zamantakewa, duk wani zaman lahiya, duk wani abin duniya da kake nema za ka tanada, ba za ka samu kwanciyar hankali ba har sai ya kasance inda kake zaune ana zaune lafiya. Misali, kana ganin kana da janareto, kana da abinci, kana da motoci, makwabcinka yana fama da abin da ma zai ci. Kai ka san baka nemi ka zauna lafiya ba. To waɗannan abubuwan ne duk su suka taru suka yi tasiri har aka sami irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma har yanzu yanda ake a horar da shugabanni, wanda a turance kamar ake cewa leadership recruitment system, har yanzu yana da ɗan gibi.
Wato tsarin ɗaukar ma'aikata wanda za su shugabanci.
Ƙwarai da gaske, ba wai dole ne ma sai na ma'aikata na gwamnati, ita kanta siyasa. Yanzu baka yanda za ka yi kai siyasa in baka da kuɗi. Mun ga yanda abun masarufi da sauransu suka yi tasiri. Ba kamar da ba, kimaka da martabarka da hangen cewa za ka riƙe gaskiya da amana kai mutane aiki ke sanyawa. Yanzu sai yan zurhin aljihunka. Ta kama ma mutane yanzu ba a gane kai babban mutum ne sai yanda kake saba alkawari. Misali, kun yi alkawari cewa za ka zo wuri ƙarfe 3, mutane sun taru, ba za ka zo ba saboda kai babban mutum ne, kila sai bayan ƙarfe 4 ko 5. Kaga duk waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri. To in muka koma kamar wajen ɗan sanda misali, an sani cewar Najeriya a taƙaice muna da kusan mutum miliyan 200 da 'yan kai. Saboda Allah, ka sani na sani, 'yan sandan Najeriya ba su kai ko rabin miliyan ba. A ɗauka ma miliyan 50 ba sa Najeriya, 150 kenan. Kana zaton ɗan sanda 500,000 ko da ana zaune lahiya za su gudanar da aikin zaman lahiya a ƙasar nan? Ɗaya kenan. Sannan kuma zamantakewa tsakanin mutane. Kamar ƙungiyarmu ta tsahin ɗalibai horar da makaman aiki ta Jos, dole muka yi wani taro don yadda za a ga yadda za a haɗa kan al'umma. Haka ma ƙungiyar hulɗa da jama'a ta ƙasa, duk waɗannan abubuwan. To har yanzu waɗannan abubuwan idan ba a yi su ba, kowanne yana ta ɓangaranci, ana zaman 'yan marina a ƙasa. To idan matsalar tsaro ta zo, kowa tashi yake. To kuma ba yanda za a yi idan ka sami matsala irin wannan, hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Dole ne sai an haɗa ƙarhe da ƙarhe. To waɗannan abubuwan su suka taru suka yi tasiri kake ganin abubuwan da kuma in za a gyara, na farko sai an haɗa kan 'yan Najeriya, baya ga ma haɗa kansu sai an dole, wato bayan da za a yi sai an inganta rayuwarsu. Kai ka sani.
Amma yanzu na fahimci inda ka dosa game da tushe ko abubuwan suka kawo taɓarɓarewar tsaron.
Haka.
Na halarci taruka daban-daban da 'yan uwanka shugabanninka sojoji suka shirya, ana tattauna matsalolin tsaro da sauransu. Ban cika jin an kawo maganar rashin 'yan sanda masu inganci, masu yawa, masu horo akan dalilan da ya sama matsalolin tsaron suka taɓarɓare har ya zama wajibi sai da aka kira soja don ya shigo. Kuma ana da yawan cewa matsalar tsaro ko yaƙi da tsaro na cikin gida ba aikin soja ba ne. Shi soja ya kare ƙasa daga bala'i da zai hito daga wajen ƙasar, shine muhimmin aikin da aka ba soja. To gashi an wayi gari an shigo da sojojin nan, kuma kai da ni mun ga cewa gwamnati ta yi mai da hankali wurin ƙarfafa aikin soja da ba su kuɗaɗe da kayan aiki na soja fiye da abin da ake ba 'yan sanda. Ashe za a iya cewar har yanzu dai ba a doshi hanyar tinkara matsalar tsaron ba, domin 'yan sanda ma na da nasu matsalolin. An ba da dama su riƙa ɗaukar jami'ai 10 kowace shekara lokacin wasu gwamnatoci a baya, amma ba a yi ba, sai rigingimu ake ta yi. An zo kuma a kasafin kuɗinsu ko dai bai kai gare su ko bai isa, ko kuma a cin hanci rashawa ya shiga ciki, abubuwan da aka tsara ma bai kai ga 'yan sanda da sauransu. Shin idan ana wannan kwan gaba kwan baya, wace hikima kake ganin za a iya haɗawa a gwamnatance a haɗa soja da 'yan sanda a tabbatar an doshi matsalar nan ta tsaro? Saboda Waɗannan bambance-bambancen ƙara kawo matsalar tsaro suke yi, ana ci gaba da kashe mutane, ana ci gaba da satar su. Yanzu matsalar tsaro ko da yake ta yi sauƙi in ba don 'yan ƙuna baƙin wake guda huɗu da aka samu a makon da ya gabata ba a Maiduguri, an ga sauƙin yaƙi da Boko Haram. Amma arewa maso yamma nan ne matsalar yanzu ta daɗe da yin kaka gida, kuma kamar barnar da aka ma ya wadda Boko Haram ta yi a zamanin da take cikin ganiyar ta ko?
Dai to ai duk dai komawa za a yi a magana. Kamar yadda nake gaya ma magana tun farko, ba wai kawai aikin 'yan sanda ba, kuma aikin ma ya samo asali ne da shi kanshi kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Yanzu misali 'yan sanda kawai, yadda dalilin da ma kusan aikin nasu kamar an masu da baibayi ne. Kaga a tsarin mulkin akwai Police Council. Ba zan iya
Majalisar Koli ta aikin 'yan sanda
wanda shugaban ƙasa ke jagoranci, duk gwamnonin Najeriya suna ciki. Ko da ake maganar 'yan sanda na jiha da wane ne, inda wannan majalisar tana zama akai-akai, duk wasu matsaloli da ake da su game da aikin 'yan sanda da an sani. Kuma ba wai waɗannan abubuwan ba ne ba, shin wani abu ne da za ka yi magana a ba da shawara, wani abu ne kuma aiki da shi, ba ma aiki da shi ɗin ba kai tanaji. Yanzu misali in yanzu za a tura kamar cikin ma'aikatanka, za ka tura shi wani guri, ka tura shi, to amma ka yi mashi tanajin abin da zai je wannan wurin ya je ya dawo, misali abin hawa, kila kuma abin da zai ce sha, kila jin tahiya ta kama kwana. To su ne waɗannan abubuwan, sai ka ga an ba da wani abu ba a ba da wani abun ba. Ka yi magana ko abin ga kasafin kuɗi nawa ake ba su da sauransu. To ka tun farko da za a zauna a ga cewa ganin yadda muke da yawa, yadda duniya take canzawa, ga kuma ci gaba da aka samu waɗannan na'urorin zamani da sauransu, dole ne ba ta gari su ma ci gaba suke. To 'yan sanda da kuma harkar tsaronmu, me ya kamata mu yi? Muna da isassun jami'an tsaro, sannan kuma suna da horaswa, sannan suna da kayan aiki, sannan kuma meye dangantakar su da sauran al'umma na gari? Saboda su kansu ai ba aljanu ba ne ba, dole ne sai sun haɗa kai da al'umma. Al'umma galibin mutanen da suke ɓannai ai zaune suke da jama'a, ko wata sa'a nan ake kitsa magana kafin a tahi a je a yi ɓanna a wani guri. To duk waɗannan abubuwan su ya kamata a yi la'akari da su, a gaya ma juna gaskiya cewa lalle lalle azimi in muna so Najeriya ta zauna zamanta zama lahiya, waɗannan abubuwan kamata a yi. Aikin ɗan sanda ma kenan, meye ɓangaren shari'a, sannan shi kanshi ɗan Najeriya ta yaya aka ilmantar da shi ta fuskar tsaro, kuma ba wai ta fuskar tsaro ba, menene gwamnati take mai zanda zai bugi ƙirji ya ce sai inda ƙarfin shi ya ƙare kamar Najeriya game da maganar Najeriya, ba kamar yadda wasu ƙasashe ba, in aka ce yau gashi ɗan ƙasa ne wani abu ya same shi, ga yadda gwamnati sai inda ƙarfin ta ya ƙare, haka shi ma sai inda ƙarfin shi ya ƙare. To waɗannan abubuwan su ya kamata su ne ginshiƙin gina wannan maganar da kake. To kuma ma duk da haka shi kan shi mai gida bai ci ba ya sha bai balle ya ba ma iyali, wace tarbiyya zai ma yaran shi, wani ilimi ake da shi? Duk da dukiyar da muke da shi nan, musamman ma arewa, mun yi kowa talauci. Me yasa? Kuma duk wani tattalin arziki da ci gaba da Najeriya take da shi, duk wani tunƙaho da take da shi, babban arzikin da Allah ya ma Najeriya baya kamar ɗan adam ɗin da ke ƙasar nan, ba wai man fetur ba da sauran ma'adinai. Ta yaya ka inganta rayuwarsu, ka ilmantar da su yadda za su ba da gudunmawa? Saboda shi ɗan Najeriya mutum ne na gari, ɓata garin kaɗan ne, ba su kai ma kashi 1 ba cikin 100 na miliyan 200 da 'yan kai ɗin nan. To waɗannan masu yawa in aka inganta rayuwarsu, ba yanda za a yi takadarun su samu tasiri su yi. To sai ya kasance yau abincin da za a ci ma ya gagara, so kowa ta kai farautar kwana. To sai an haɗa kai an nuna ma 'yan Najeriya haka. To kuma waɗannan ba za su bi ba har sai in akwai jagoranci na gari. To waɗannan abubuwan su za ka yi la'akari da su. Zancen an sha magana 'yan sanda ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kamar yadda ka ce su kan suna da nasu matsalolin, amma hakikanin gaskiya bambancewa shekara 5 da mu muka je muka yi wannan kwas da na gaya ma a Jos, shekara kusan guda muka yi, Muka zauna muka yi nazarin ainihin tsaron cikin gidan Najeriya da aikin ɗan sanda, sannan muka je ma'aikatu da ainihin ma'aikatu da kafafen gwamnati, misali Hukumomin gwamnati kusan 40, ba wanda ba mu je ba.
hukumomin gwamnati.
Sannan sai da muka je jiha 12 a ƙasar nan. Sannan muka je ƙasashe na Afirka guda shidda. Sannan muka je ƙasashe daban-daban na duniya guda shidda. Muka yi nazari yadda suke gudanar da aikin tsaron cikin gida da aikin ɗan sanda, musamman ma wanda ake ce ma community policing. Muka ba da shawara. Ka san hijira ta 2013 waccan gwamnatin ta kafa, amma girin-girin abin ji kake. To inda an yi amfani da irin waɗannan shawarwakin ko da sau ɗaya, a hankali sannu a hankali za ka ga an inganta. Sannan kuma duk waɗannan abubuwan, bayanai na sirri da sauransu, duk da kuma da haɗin kai tsakanin su jami'an tsaro, ba ma su ba, da duk wani ɓangare na ƙasa. Misali, ƙungiyar matasa suna da rawar da za su taka, kai ƙungiyoyi na masana'antu, 'yan kasuwa ne, direbobi, duk suna da rawar da za su taka, maza da mata, babba da yaro, sarakuna, shugabannin addini, duk suna da rawar da za su taka. To in aka haɗa kansu aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai ka ga matsalar tsaro za ta zama kamar da sauƙi. Su jami'an tsaro da gwamnati suna nasu, kuma waɗannan suna ba da gudunmawa, sai ka ga abubuwan an daƙile su. Amma duk da haka ina ganin an ɗauki tafarki kamar akwai kyakkyawan niyya na a canza, amma dole sai mutane an faɗakar da su, an fahimtar da su, kuma an inganta rayuwarsu, sai ka ga abubuwa sun koma daidai.
Amma me yasa duk da maƙudan kuɗaɗe da ake ba sojoji, yaƙin nan na Boko Haram da na ta'addancin arewa maso yamma ba a gama da shi ba cikin lokacin da ya kamata a gama shi?
Eh, ran nan ko ran nan na ji hirarku da wasu bayan Allah guda biyu, wannan magana ta taso. To amma abin da ni ba ni aikin soja, ba na mu'amala da kuɗi, a ko da sanda nake aikin soja, sai ka duba shin kuɗin nan da ake badawa suna da kashi-kashi. Misali, za a ce kaza. Yanzu misali, kamar inda nake ba su shawara, akwai wata hukuma ana ganin tana samun kuɗi, muka ce su kawo mutane za a horar da su. Da ne magana da suka ce wallahi ba su da kuɗin da horar da za suna da kuɗin wasu abubuwa, amma ba su da kuɗin da za su horas. To sai ya kasance shin kuɗin da ake badawa na menene da na menene? Kamar yadda ne ma magana, yadda muka yi magana 'yan sanda, haka muka tashi baran-baran. Wannan ofishin accountant general ya ce ga abin da aka ba 'yan sanda, sun hidda waɗannan kuɗi. Ofishin inspector general na 'yan sanda ya ce ga abin da ya zo hannunsu. Duk waɗannan maganganu ne daban. So ka gani, ɗaya kenan. Sannan kuma sai kai la'akari da matsalar tsaron da ake da ita. Misali, yanzu bukatu kamar na sojan sama, misali ka tada jirgin sama, ka san ko nawa ne kuɗin fetur, a kuɗin man jirgi da dai sauransu. Sannan su kansu makaman da ake saye da da yanzu ba ɗaya ba. Bambancewa, akwai wani shugaban majalisar dokoki ta ƙasa, dattawa, ya taɓa cewar tsaro samun shi tsada ke gare ta. To sai kai la'akari da kuɗin da ake hiddawa da matsalar tsaron da ake da ita. Nawa ne albashin sojoji, nawa ne kayan yaƙin, nawa ne duk waɗannan za ka yi la'akari da su. Sannan kuma na ji daɗin da sai da su kansu 'yan majalisar dattawa suna magana cewar akwai wani abu da ake ce ma monitoring and evaluation a turance.
Sa ido.
Sa ido. Idan ka hidda abu ka ce za ka yi kaza, ina jin da kake magana cewar in za a yi ma mutum riga, dole za a zo a gwada tsawon shi, a san ko ta yi ko ba ta yi ba, sannan kuma a nemo tela na gari. To haka ne duk waɗannan abubuwan a sa ido. In an hidda kuɗi aka ce za a yi kaza, kuma da kai magana gashi lokaci ya yi, ai an ba da lokaci. Akwai abin da ake ce ma timeline. Yanzu misali, da kai la'akari da hanyar Kaduna Abuja da ta yi kamari, da aka zo aka ce ba a son a ji an tara mutane, Wani lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ko da yake ai da yake su da aka rihe tashar jirgin sama ta Abuja, ai Kaduna aka je ana tashi. Daga nan aka riƙa tashin motoci ana zuwa ana kai mutane, ba abin da ya faru. To idan aka sa kai za a iya yi, kuma sai an sa ido. To abin da yake gagarar mu kenan. Za a zauna da su, wane e yau an tada bom, yau an tada bom, ba ni so in ji an tada bom. Ranka ya daɗe, ba za ka ji an tada bom ba, amma ina buƙatar kaza, ina buƙatar kaza. Na baka sati 3, gasu gasu, kada in sake ji. Ranka ya daɗe, sati 3 ta yi kaɗan, ina son sati 4. Misali, inda ana tuntuɓar juna hakan nan, sannan ba sai su ya su kenan. Sannan kuma mutanen da ya kamata su taimaka, misali da bayanai na sirri, saboda duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, akwai wasu wanda a turance ake ce ma war economy, wato wani tattalin yawa, wani tattalin arziki ne da yake hitowa ko yake ta'allaka muddin ana fitina ko kuma in ya kasance akwai rikici.
Masu moriya.
Misali, waɗanda suke tsegumi su ba da, yanzu kamar kaka mu masu sata mutanen nan, za a san yawa Alhaji Umar Faruk yau ya zo gida, ga kuma mota kaza ya zo da ita, ga alama akwai kuɗi, ko da bai da kuɗi yana da mutane misali.
Kwarmato.
Sannan kuma akwai waɗanda suke ba da makamai. Yanzu kuma al'umma an tadu an ɓaci, akwai wata matsala gagaruma na shaye-shaye. Akwai waɗanda suke kawo masu waɗannan abubuwan, kayan maye da ƙwayoyi da sauransu, kai hatta ma mata da sauransu. So akwai mutanen da suke amfana. To ta yaya za a tabbatar cewar waɗannan abubuwan ba a yi ba? Sannan kuma ma yanzu misali kamar masu satan mutane, da wuya mutum ya ɗau miliyan 1, 2 ko abin da ya haka ya riƙa yawo da ita a daji, tunda daji suke. To wa yake sarrafa musu, wa ke aje musu, wa ke sai musu kaddara, ina suke aje su? Misali kaga da kamar Boko Haram ko su ɗin ma za a zo in suka yi ɓannar kuɗin, za a je a sayo shanu wajen Chadi, saboda kuɗin Najeriya kahin su kai ga taɓarɓarewar da ta yi a ƙasashe makwabta Nijar, Chadi da Kamaru ana amfani da su, saboda kuɗin sun yi waɗancan kuɗin daraja. A sai shanu a kai Port Harcourt, a kai Lagos, kaga kamar shanu ne, kamar business sai ake tsakani da Allah, sai a sa musu account. To akwai hanyoyi da dama, wata sa'a gwalagwalai wasu. To duk waɗannan dole ne a bi su a daƙile su. Ba aiki ne na mutum ɗaya ba, aiki ne na gwamnati kaɗai ba, dole ne sai kowa da kowa ya sa hannu. Shi yasa kake ganin abubuwan da kake gani cewar kaman ana kwan gaba kwan baya, ba a samu abin da ya kamata a yin ne ba a yi ba. Kuma su kansu 'yan ƙasa kamata ya su riƙa tambayo tambaya wadda take mai ma'ana, yadda su waɗanda suke jagoranci su san cewar akwai amana a kansu, kuma akwai abubuwan da ake buƙata cikin lokaci su yi su haka.
Akwai masu zarge-zarge ƙwarai da gaske cewa sojoji ana zargin su da hannu dumu-dumu a cin hanci da rashawa. Magana ce da na so ta kila ba ta da daɗin ji a kunnen ka saboda kai ma tsohon janar ne na soja. Amma dai hatta da bincike-binciken da gwamnatin Buhari ta yi a lokacin da ta zo mulki, ta bankaɗo irin ta'adin da aka yi da albarkar ƙasa, kuɗaɗen ƙasa da sunan yaƙi da ta'addanci. Maimakon a yi yaƙin nan sai aka yi rudda ciki, aka yi badakala, kuma an bankaɗo an ƙwato waɗansu ƙaddarori da kuɗaɗe da sauransu. Don haka wannan wata ɗan bashi ke nuna cewar cin hanci rashawa ya yi tasiri a ɓangaren tsaro tun lokacin da Jonathan yana mulkin Najeriya da watakila waɗansu gwamnatoci da ba a bincike su ba, amma dai matsalar tsaro ta sa aka gano hafsoshin da suka yi aiki da Goodluck Ebele Jonathan yana shugaban ƙasa, an zarge su da badakala kuma an bankaɗo, har ma shari'a ana yi da wasu. Shi ma gwamnatin Buhari ba ta tsallake wannan zarge-zargen da aka yi ma hafsoshin tsaronsa ba, bai bincike su ba, ba alama kila Tinubu zai yi binciken, domin da watakila shi ma an bankaɗo waɗansu abubuwa. Domin mai ba shugaba Buhari shawara kan sha'anin tsaro, Janar Monguno, ya faɗi cewa lokuta daban-daban an danƙarawa hafsoshin soji na Najeriya kuɗaɗe masu yawan gaske da ba a taɓa yin shi ba a tarihin Najeriya. Amma abun damuwa shine ba a gansu a ƙas ba, ba a ga kuma aikin da aka yi da kuɗaɗen ya yi tasiri gurin samar da tsaro ba. Na tuna marigayi Janar Attahiru da ya je majalisa ana tuhumarsa akan matsalolin kuɗaɗe da tsaro, ya ce shi dai an ce an ba da kuɗi na tsaro, bai ga kuɗin, bai ga makaman ba. Wannan alama ce da ke nuna cewa akwai maganar cin hanci rashawa.
A ganin ka, wace hanya za a bi a daƙile ta? Domin babu alama da za a daina cin hanci rashawa a Najeriya a fannoni daban-daban, kuma su kamar soji 'yan lele ne, ba a binciken su. To wace hanya za a bi a daƙile cin hanci a soji?
To ai yanzu ka ce 'yan lele ne ba a binciken su, kuma ka ce an gurfanar da wasu a shari'a.
Eh, to waɗansu 'yan lele ne, waɗansu to
Magana ɗaya ce, mun sha mun fara ma haka, magana ce ta sa ido. Idan ka sa mutum aiki, ka ba shi kayan aiki, kamata ya ka tabbatar ya yi amfani da kayan aikin nan yadda ya kamata da kuma ya aikin bisa ka'ida. Misali ma, ba wai amfani da kayan aikin ba, akwai ka'idar da za a bi. Yanzu ka kamar misali cin zarafin ɗan adam da sauransu, ko yaƙin ma, su waɗanda ake fama da su ba su bin wata doka da oda, amma su kansu kuma na san akwai shari'o'i da yawa, ba ma waɗannan na ƙasa ba. Yanzu haka akwai kotuna, na sani akwai a Maiduguri, a Abuja ma akwai, a Jos ma akwai, waɗanda duk suka yi abin da ba daidai ba ana masu. To amma abin da nake so a gane shi ne, kamata ya su waɗanda nauyi ya rataya wuyansu, idan aka ba su amana suka tabbatar, misali kamar 'yan majalisa, akwai kwamitoci da dama, shin suna aikin su kamar yadda ya kamata? Sannan su ba masu ba, su kansu 'yan ƙasa, ka zaɓi ɗan majalisa, ga aikin da yake yi, shin yana yin aikin tsakani da Allah? To duk waɗannan abubuwa su suka taru suka yi tasiri, ba ma wai ta fuskar tsaro ba, wasu ɓangarori da yawa. Yanzu haka kai kanka in ka tafi kan hanya za ka sami jami'an tsaro, ba za su zo su ce ka ba su kwabo ba, amma yanda lafazin yanda suke yi, kai ka san roƙonka suke, kuma shi ma cin hanci ne da rashawa. Ne mamaki, akwai sanda wannan hukumar ta'annadi da tattalin arziki EFCC, akwai sanda wani ya zo yake ba da lecture, yake cewa to sai dai gyaran Allah, dukan muna da laifi. Sai ya ce misali kai ne za ka zo ka yi photocopy na takarda, ƙila matsalar ka ce ta ƙashin kanka, ƙila kana son ƙila certificate ɗin yaron ka ne ko wani abu, amma na ofis ka yi amfani da shi, kaga ba ka yi ba daidai ba. Aikin kayan aiki na ofis ne. To tun daga wannan kama sama, inda za a inganta duk waɗannan abubuwan da za ka faɗi ba za su yi ba. Bambancewa marigayi Janar Oladipo Diya da ake magana wasu kuɗi, ya ce shi ba wai kuɗin ba, shin mun yi tanadin yadda za ya kasance mutum ɗaya bai da damar da zai saci kuɗi irin haka? To wani tanaji muka yi? Shi kanshi aiki na gwamnati ana neman kamar misali a inganta shi, sai ka ji an taho kamar da gaske da gaske, sai ka ga an tsaya. To duk waɗannan abubuwa su suka taru suka yi tasiri, ba wai ta fuskar tsaro ba, kusan ma duk wani aiki, musamman ma na gwamnati. Yanzu in kana son wani abu, ba ma aikin gwamnati ba, hatta kai kamfanoni masu zaman kansu. Yanzu akwai wani kamfani suna ba da intanet, misali waya ce sai ta ƙone, na ce da Allah kamfanin su abin nan su zo, na ce ban da intanet, su zo su yi man gyara. Sai aka gane waya ce ta ƙone, aka turo man wani mutumi, kamfanin yake aiki, ya nuna mai, ya ce mai eh, kamfanin za a bani ma gida lokacin wani daga cikin yarana ne. Sai ya ce amma zo kamfanin ba za su abin ga, amma ka kawo 46,000 za mu magana nan da ake yi yau an haɗa wata 3 wallahi ba sa wayan nan ba. Kuma ni na ce in dai haka za su ba zan, kuma na rubuta na abin ga wannan ma kamfani ne mai zaman kanshi, balle aikin gwamnati wanda kullum yana da albashin shi. To abubuwa ne sun taru sun katutu, kamar yadda na gaya ma, ba a yi tanajin wasu abubuwa turaku yadda za a inganta a ilmantar da ɗan Najeriya ya fahimci cewar kowanne yana da rawa da zai taka. Dole ne sai an guji cin hanci da rashawa, yadda kowa da mu da muka girma ba ka sanin wani za ka samu aiki ko kuma za a yi ma wasu abubuwa da kake buƙata, ko asibiti ko wajen aiki da sauransu, ba ma ka sani. Misali akwai wani aboki na soja, ina ganin sai da muka haɗa kusan 30, shekara 30 muna tare, na san cewar ga jihar ma da ya hito, balle ko ƙaramar hukuma. To amma yanzu sai dan wane jikan wane. Duk waɗannan abubuwan in ba a yi maganin su ba, haka za a dinga samun wasu abubuwa. Kuma kana nan aka sami wani ya ci hancin, aka yi magana, mutanen su suka taso suka ce a'a, ai ba kuɗin waɗannan kuɗin su ne ya sata.
To dole ne ya kasance idan mutum yana ba daidai ba, a tabbatar cewar yana ba daidai, ko shi ɗan waye, ko ina ya hito.
Yanzu in muka dawo akan maganar rashin sa ido akan waɗansu ayyuka ko hukumomi na gwamnati da kake ganin shina gaba-gaba a jerin abin da ke ba da dama a yi wannan wandakar, shin za mu iya cewa kenan ta'adin da ake yi da sunan tsaro ko kuɗaɗen tsaro da haɗin baki da haɗin gwiwar wasu rukunan 'yan ƙasa ne, ba wai jami'an tsaro ba kawai ne ke wanda ko badakala a ciki?
Ai hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Misali, suwa yake hidda kuɗin? Ta yaya ake hidda kuɗin? Sau tari kai ka sani ko ma tun daga maganar kasafin kuɗi, duk da dai za su zo su ce ba haka magana take ba, ba za a yi ma abu ba sai ka yi alkawarin za ka yi kaza. Ba ma wai kasafin kuɗi ba, hatta aiki yanzu sayan shi ake yi. To ka gani, ba wai abu ne na mutum ɗaya ba. Kuma ba yanda za a gina ƙasa, dole dole sai an sadaukar da kai, a sadaukar da kai cewar kai ɗin nan da kake tunanin 'ya'yanka da wane ne, ka zauna kai kaɗai ka tara dukiya ma ba za ka ci ba. Su kansu magadan Allah Allah ma suke ka mutu. To amma inda za a zo a zauna a haɗi mu juna gaskiya, ya kasance an baza abun nan yadda kowa zai samu, Allah ya sa mai albarka, sai ka ga abubuwan sun zo da sauƙi. Wannan kwaɗayin na a tara abin duniya ba zai zo ba. Ko ma mutum ya zo zai yi, ainihin yanayin aikin ba zai ma bashi ba. Saboda yanzu misali, ko a nan kamfanin Vision Media Service misali, wanda yake hitar da kuɗi daban, wanda ke buƙatar kuɗi daban, akwai wanda kuma yake sa ido daban. Idan dukkansu ba su tsaya sun riƙe gaskiya da amana ba, sai a haɗa baki a dinga hitar da kuɗin. A ce za a gyara mota da za a tai wajen aiki da ita, sai ka zo ba za a gyara ba. An waye gari a nan Abuja, mota kwana-kwana aka minista ya hidda komai, da aka zo ranar da za a ƙaddamar da abin, mota ai ba ruwa. Me faru? So ka gani, abubuwa ne kuma mutane sun sani ba su haɗi ba. Jiya ina magana da wani babban mutum, ya kasance za su yi gyara wajen aiki, amma cikin ma'aikatan wasu ba sa son a yi aiki wanda kuma zai amfani kowa. Abubuwa ne sun lalace, ba fitila, kana tuntuɓe da wane ne, a'a sun gwammace a ɗau kuɗin a ba su, kuma kuɗin kwana nawa za su yi musu? Amma in aka yi aikin har su gama aikin, ana cin gajiya abu. To duk waɗannan abubuwa da halai abubuwa ne sun taru sun cakuɗe. Amma ni na yi imani cewar in aka ci gaba da faɗakar da juna, kuma aka yi tanadin waɗannan ilmantarwa da cewar waɗannan abubuwan ba wani wanda ya zo duniya da kwabo, kuma wallahi haka za ka koma. To idan mutane suka yi la'akari da waɗannan abubuwan, sai ka ga waɗannan abubuwa sun ragu. Kuma gwamnati tana da rawar da za ta taka, ta ba da misali. Sannan kuma yanzu kamar misali ana magana cewa ana ƙara kuɗin wannan, ana ƙara, har yanzu su kansu ba mu ji wani ya ce ya rage ma kanshi albashi ba. Dole ne akwai jagoranci, kuma jagoranci ya ta'allaka ne akan yadda dole sai ka sadaukar da kanka domin al'umma su amfana, domin da na gaba ake kallon zurfin ruwa. To duk waɗannan abubuwan in aka yi la'akari da su, sai ka ga Najeriya ta gyaru, ba wai ta fuskar tsaro ba, gaba ɗaya zamantakewa da sauran al'amuranmu gaba ɗaya.
Shirin Canji daga Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tare ne da Janar Sani Usman Kuka Sheka, mai sharhi kan al'amuran tsaro a Najeriya. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa da suka rage mana a cikin shirin, sai a dakace mu.
Akan kallo, leƙa gidajen kowa, kowa yana da abin kallo. Idan ka tambaye shi me yake kallo, zai ce ma na gamsu da abin da nake kallo. Da dai kallon kallo kowa yake yi wa abin kallo, amma yanzu shirye-shiryen tashar Farin Wata Sha Kallo ya sa kowa na sabunta abin kallo dan ya sha kallo. Wani mai kallo ya tambaye ni me ake kallo a Farin Wata Sha Kallo, sai na kalli mai kallo na ce kunna Farin Wata ka sha kallo, domin kalar kallon kallo sai a Farin Wata Sha Kallo. Muna da shirin Madafan Iko, shirin Cinnaka, shirin Kaka Tsara kaka, shirin Idon Mikiya, shirin Zabga Zabga, ga shirin Da da Ido, ga shirin Na Zaune Bai Ga Gari Ba, ga shirin Shiri Makahon Kirma, ga shirin Kishiya Ta Kifta Gira. Kana muna da shirin Tuluwa Ka Faɗar Doro, Farin Wata Sha Kallo, mai kallo ya kunna ya sha kallo.
To madalla, shirin Canji Daga Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Sha Kallo da kuma gidajen rediyon Vision AM. To janar, ka yi maganar sa ido da kuma duba mataku da ya kamata a ce tun farko akwai su domin su yaƙi cin hanci rashawa, su yaƙi matsalolin tsaro da na zamantakewa. Waɗannan turakun mun gamsu cewa lallai sun daɗe ma ba a mai da hankali a kansu. To amma yanzu tun da an shiga tsaka mai wuya, an zo ba turakun nan, kuma matsalolin tsaron nan sun bunƙasa, na cin hanci da rashawa ma a Najeriya ya bunƙasa. A ganin ka, wace hanya ce majalisa ya kamata ta bi, ganin cewar abun damuwa da baƙin ciki shine akwai wasu 'yan majalisa da yawa a ciki da ake musu zargin cin hanci da rashawa, wasu su ma ana shari'o'i da su ko ana binciken su ba a gama ba, an dakatar da waɗansu dalilai da sauransu? Shin yaya hannuwan da ke da ɗoyi a jikinsu za su samar da wani abu mai tsafta kuwa?
To ai abun duka mai sauƙi ne idan aka inganta. Misali, ka san kusan komai ya ta'allaka ne da ɓangaren shari'a, saboda nan kowa ke kai kukan shi. Majalisa daban, su tsaya tsakani da Allah. Shari'a ba wai sai kana da gata ba, mai shari'a ta ce a yi. Su kansu duk wani wanda yake yi, kamar yadda na ce duk wanda ya yi a yi mashi, sai ka ga abubuwa sun inganta. To ba wai su kaɗai ba, su kansu masu shari'a ai suna aiki ne da abin da aka gabatar musu da su. Misali, masu bincike kamar 'yan sanda ko kuma mutanen EFCC su tsaya tsakani da Allah su bincike, ba wai tilasta su aka yi ba ko kuma suna ganin wane nasu ne ko wane ba nasu ba. In aka yi haka, ai akwai waɗanda 'yan majalisar ne yanzu haka akwai wani daga cikinsu yana kurkuku, an yi kusan an ɗaure shi shekara 7. To kaga in ana irin waɗannan abubuwan, sai kaga shi kanshi talaka zai zo ya ji daɗi, ya san cewar lalle lalle azimin maganar nan da gaske ake. To ba ma talaka ba, shi kanshi mai ƙarfin zai taka tsantsan, ba wai tsoron gudun sun sani ai cewar ba abin da ɗan siyasa yake gudu kamar haɗuwa zaɓe. Idan baka riƙe gaskiya da amana ba, baka yi aiki ba, kai ka san ba za ka koma ba. Kuma su kansu mutanen kasu ta'allaka kan taliya da wani abin masarufi, mutumin da zai masu aiki shi za su zaɓa, wanda ba zai masu aiki ba ba za su zaɓe shi ba. To su kansu yanda suke sa ido da komai za su fahimta. To sai ya kasance amman kuma wani hanzari ba gudu ba, dole ne ya kasance tahiyar ba wai abu ɗaya ba ce ba, sai an inganta rayuwar ɗan Najeriya, musamman tattalin arzikin shi, an ilmantas, an kuma ba da aikin yi, sannan kuma wasu abubuwa na more rayuwa akwai su. Misali, makarantunmu kuɗi sun yawa, kuma akwai kayan ma aikin, nawa ne albashin malamai, sannan kuma ya aikin lafiya yake, musamman yanzu waɗanda suka manyanta. Wato in abu ya same ka shi kenan. To duk waɗannan in aka gyara su, mutum bai da dalilin da zai yi abin da ba shi kenan ba.
Wato abin da ya sa na ma kawo maka wannan maganar, jiya jiyan nan muka ga majalisa ta dattawa ta yi muhawara akan waɗansu abubuwan da suka shafi sha'anin tsaro. A cikin mun ga Ali Ndume ya fito fili yana nuna damuwarsa akan rashin amfani da kayayyakin zamani na yaƙi wurin samar da tsaro a yankin da ya fito na Borno. Amma a cikin maganganun da aka yi, ana nuna cewar maimakon sojoji su tsaya akan maganar yaƙi ko amfani da kayan da aka ba su na yaƙin su samar da tsaron, sai suna gina jami'o'i a garuruwansu ko suna gina shaguna da sauransu, maimakon kuɗin yaƙi a yi maganar yaƙi da su a samar da tsaro. Amma ita kanta majalisar a cikin muhawara sai aka watsa da magana, aka ce ba a so a yi wannan maganar.
An ɗauko magana wani katafaren jirgin ruwa na shaƙatawa na kilisa da ake so a sau, kuma an riga an sau, wanda shi ma an soko maganar a cikin wannan bayani da shi, wato maganar da Sanata Ali Ndume ya yi. Aka kawo shi Adams Oshiomhole ya yi magana wannan jirgi na shaƙatawa, yana cewar bai kamata ana sayan irin waɗannan jiragen ana sharholiya ana shakata maimakon a mai da hankali akan matsalolin tsaro da suka ci suka cin yawa ba. Amma majalisa sai ta watsar da wannan magana. Shin ko dai shugaban majalisa ne Akpabio ake zargi ya yi murɗa-murɗinsa wurin ɗaukar bayanin amincewa ko ƙin amincewa, amma dai majalisa ta ce a yi watsi da wannan batun. A matsayin ka na mai sharhi kan al'amuran tsaro kuma wanda ka taɓa soja janar a Najeriya, shin akwai dalilin da zai sanya ana cikin yaƙi sojoji su gina jami'o'i ko su gina shaguna ko su wani sha'ani na saka jari don inganta wani abu da kuɗin shiga za su shigo da sauransu, ko kuwa magana a sai jirgin ruwa na shaƙatawa, ko na shugaban ƙasa ne ko na sojojin ruwa ne ko ma na menene? Jirgin yaƙi na ruwa daban, jirgin shaƙatawa na ruwa daban. Me ka fahimta akan wannan?
Da ai su majalisa suna da kwamiti-kwamiti da suke sa ido kan waɗannan abubuwa. Ina ganin akwai rashin fahimta. Misali, na ga wani ɗan majalisa yana magana kan wasu abubuwa, kuma ne mamaki da yadda yake magana, saboda kamata ya a matsayin shi na kwamiti na mamba na wannan kwamiti ya san wasu abubuwa kan haka. Maganar komawa za a yi gare su, shin suna aiki yadda ya kamata? Saboda duk waɗannan abubuwan ba za a yi su ba tare da tuntuɓa ba, ba tare da amincewa ba. Ka tuna ko waɗannan abubuwan da duk da kake cewa an kawo su gaban majalisa, aka yi muhawara ta farko, ta biyu, har ta kai ga ta uku, kamin misali shugaban ƙasa ya kai ga sa hannu. A waɗannan tsakanin ina suke? Me ya faru? Magana ta farko kenan. Na biyu, kamar yadda na gaya ma mutane, wata sa'a idan suka zo sai an hidda, in ana magana tsaro ka a sa siyasa a ciki, ka a sa siyasa. Shi yasa nake magana haɗin kan ƙasa da sauransu. Yanzu kamar misali, Amerika ce muke koyi da ita ta fuskar demokradiyya, tun daga shugaban ƙasa, kama ɗan ƙasa, kama soja private wanda bai da igiya, dukkansu bakinsu ɗaya. In ta zo magana tsaro ba wani wanda yake to. Amma nan in magana tsaro ce, zaman 'yan murna ake. Wannan ɗan adawa ne, in ma komin gaske shi ƙila yana faɗin gaskiya, za a ce ɗan adawa ne, ba za a saurare shi ba, ba za a tsaya a yi nazari ba a tabbatar da gaskiya abu. Magana ta biyu kenan. Magana ta uku, kamar waɗannan abubuwan na ma misali, kamar da na magana kan na ce akwai wata ma'aikata ta gwamnati da ana so a horar da mutane, suka ce ba sa da kuɗin horarwa yanzu, amma suna da kuɗin wasu abubuwa. Su ke hidar da kuɗin nan, za a ce za ka yi kaza. Kamar na gaya ma kuɗin da muka misali da 'yan sanda, suka ce an hidda kuɗi ko biliyan 7 ne ko 3, wannan 7, wannan ya ce 3, ina hudun suke? Sannan kuma ko da aka ce akwai subhead na cewa za ka yi kaza amma ba za ka yi kaza ba da su. Kuma sojoji misali ana ganin wannan ne yanzu haka da wuya. Yanzu haka ina ganin inda suka gina asibiti, suka gina makarantu, suke gudanar da, ina suka samu kuɗin? Ba wanda ke tunanin waɗannan abubuwan sai waɗancan abubuwan. Wanda kuma akwai ma'aikatan lahiya ta jiha, ta ƙasa baki ɗaya da sauransu. So, suna ayyuka fiye da ma yanda ake tsammani, amma mutane ba su fahimta haka. Su waɗannan kwamitocin kamata ya su riƙa faɗakar da jama'a. Kuma ko kwanaki yanzu misali, kwanaki kusan soja 16 aka kashe, sai fa soja ne suka hito suke kiɗan suke rawarsu. Ina sauran al'ummar ƙasa?
A 'yan ƙasa kuwa sun yi da Allah dare, kuma har ana samun bayani sun ba da haɗin kai.
'Yan ƙasa sun yi ai akwai wasu turaku da ya kamata su yi magana. Ka ko abin da ya faru a Banex Plaza, ina suke? Sai da Janar Irabor ya fito yi magana. So waɗannan abubuwan za ka yi la'akari da su. Shi yasa wata sa'a za ka ga abu ga gaske shi, amma ba za ka fahimci gaskiyar ba ce ba, saboda an gurɓata shi saboda san rai da wasu maganganu daban.
Yanzu za a iya cewa kenan waɗannan matsalolin, ko na tsaro ko na koma menene, akwai kasawar shugabanci na ƙasa akan lura da tabbatar da an yi abin da ke daidai, domin ko majalisa ce ai tana da wanda ke shugabancinta. Ƙasa, ma'aikatan gwamnati inda ministoci suke, ai shugaban ƙasa yana sa ido, shi ke da haƙƙi. Hasali ma shi ne shugaban kwamandojin tsaro na ƙasa baki da shi shugaban ƙasa. So inda ko ana yin wasu abubuwa a ɓangaren tsaro da ba daidai ba, majalisa ba ta sa ido ba, su kansu sojojin shugaban ba su sa ido ba, shin shi shugaban ƙasa me yayi? Eh, da aka ce an ba da wa'adi lokaci kaza a gama kaza, wataƙila tun wannan tafiyar da shugaba Buhari ko kafin Buhari ma ya zo, inda Jonathan ya hau ɗaukar matakan ba da wa'adi, wataƙila kana jin in aka ce a ba soja shekara ɗaya ya gama abun nan ko kuma a ɗauki mataki a kansu, kana jin da kawo yanzu an warware wannan matsalar?
Ai na gaya ma tun ɗazu, na ce ma idan ka sa hannu misali da cewar misali kamar daga nan bishin za ka tura wani ma'aikacinka wani guri, mota da kuɗin mota da kuɗin abinci, ba ma in ka ba shi, shin wani tanaji kai da ka tabbatar yi wannan aiki? To waɗannan su ne suka taru suka yi tasiri ga waɗannan abubuwan. Amma ko kai kanka ba za ka ba da hukunci ba sai an gaya ma takamaimai ga gaskiya abu. To abu ne da ya taru ya cakuɗe, mutane waɗanda suka kamata su taimaka ba su taimaka ba. So kai kanka shugaban sai a riƙa ganin laihinka. A hakikanin gaskiya kuma a bisa rashin sani kake wasu abubuwa. Za ka zo ka faɗi kamar jagoranci in har ya kasance misali cewar abin da duk ya kamata a gaya ma an gaya ma, kuma kai kai ne wuka kai ne nama, ba kai wannan abun ba, sai a ga laihinka. To sai ya kasance akwai wasu 'yan amshin cata, kana ma gwamnati amma sai ka hito kana wani abu daban. To duk da haka jagorancin ai kai kamata ya ka sani cewar nauyi ya rataye wuyanka. Shi yasa ko da wani lokaci in ana magana misali kamar zamantakewa a zaman tsakanin mata da miji, nake cewa babu matar banza sai dai miji, saboda kawo ta akai. Kai yanda kake so zaka gudanar da gidanka haka za ta bi. Idan baka nuna mata ba, ba za ta bi ba. Sai dai ana samun wasu da suke daban. So saboda haka sai an fahimci menene jagoranci. Kai ka sani yanzu misali da aka fara matsalar Boko Haram, ko kuma da aka saci yaran, ko da aka ma fara Boko Haram, wasu ai ba su fahimci cewar mutanen nan da gaske suke ba. Gani suke kamar wani abu ne na aka kisa dan a kafa kifar da gwamnati ko wani abu. Musamman ma da aka saci yaran Chibok, ya ɗauki lokaci kafin aka fahimci cewar wannan magana fa da gaske take. Amma kaga duk da dai kamata ya kasance waɗannan abubuwan ba a bari sun ci gaba ba. Yanzu ai kaga bambanci da abin da ya faru a Ƙurga. Ba a ɓata lokaci ba, kusan kowa da yake da ruwa da tsaki ya sa hannu an yi maganin matsala, ba kamar wancan bai kusan shekara 10 da 'yan kai. To waɗannan abubuwan su za ka yi la'akari da su, ba za ka hito ka ce takamaimai gashi ba, amma jagoranci yana da rawar da zai taka kuma yana da muhimmanci. Mutane kahin su ɗauki amanar jagoranci ko ma wani iri ne, kamata ya su san nauyin da ya rataye wuyansu kuma su riƙe wannan nauyin tsakani da gaskiya. In ba za su iya ba su faɗi wa mutane, kuma mutanen su kansu kamata ya su taimaka su yi la'akari da cewar dole ne ya kasance an miwa shugabanni biyayya muddin suna bin tafarki na gari. Dole a taimake su da addu'a da shawara, yanda in sun gyara dukanmu ne za mu amfana, idan suka ɓata kowa wuya yake sha.
Amma ka yarda cewar a wannan karnin da ake ciki da irin kuɗaɗen da Najeriya ta kashe a ɓangaren tsaro, kamata a ce an samu kayan zamani na yaƙi, na hikimomi na zamani, wanda ba ma sai an je mutum da mutum ana irin wannan yaƙin har ma ana hasarar sojoji da sauran jami'an tsaro da ke gaba-gaba a gurin wannan yaƙin ba?
A kimiyya da fasaha tana da rawar da take taka. Yanzu ai ka duba da aka fara akwai jirgi mara matuƙi, ai da babu. To yanzu ta kai ga ba ma sojan sama ba na Air Force, hatta soja na ƙasa suna da shi. Ka gani kimiyya tana da amfani, kuma akwai wuraren da ba lallai dole sai ka tura mutane ba, za ka yi amfani da wannan kimiyya. Wasu ƙasashen ma sun ci gaba, yanzu ana ma amfani ba ta fuskar tsaro ba, hatta ma ta fuskar kiwon lafiya. Za a ɗauki magani daga wani gari, likita zai rubuta a tura a kai. Kuma na gani kamar misali ƙasar Costa Rica, lokacin da muna makaranta ina digiri na biyu, Aka yi girgizar ƙasa. Kamar makarantar mu kwata-kwata aka raba mu saboda ƙasar ta zo ta mamaye, da yake ba wurin kwana ba ne. Haka aka riƙa amfani da wannan kimiyya aka taimaka, aka kuma aka ceto wasu mutane. To tana da rawar da za ta taka. Saboda ma to amma sai ya kasance wasu abubuwa ne, akwai siyasa ta shiga, ba wai ta ƙasa ba, ita siyasar duniya. Yanzu in ka tuna lokacin, ina ganin shugaban Amerika Obama ne ko? Nan ɗan Najeriya ne ya rubuta ma Obama Amerika cewa sojojin Najeriya suna cin zarafin bil'adama. Ba a bincika ba, ba a komai ba, ana neman makamai, aka bullo da wata Leahy Law, aka hana mu sayan makaman. Kai ko da aka tafi wata ƙasa sai suka ce ai suke da makaman, amma tayar da suke da wannan jirgin ta ƙasa kaza ce. To za ka yi la'akari da waɗannan abubuwan. So in ba a zauna ba, su kansu 'yan Najeriya an nuna masu a gudu tare a tsira tare, ba yanda za ka yi kana gini wani na rushewa. Ɗan Najeriya ne yana nan, har ma nema yake zama wata tsiya a ƙasar nan.
Amma dai Najeriya yanzu tana da kuɗaɗen nan, kuma drone drone ɗin da ake amfani da shi wurin yaƙi da jefa bom da sauransu, tun da an gani har ya je ya jefa bom a Tudun Biri kuma bisa ga kuskure, kuma wasu na cewa akwai sakaci da sauransu dai, amma dai akalla dai 'yan Najeriya a lokacin sun sani cewa ashe ba sai sojan Najeriya ya sanya rayuwar shi a haɗari wurin kai hare-hare ga 'yan ta'adda ba.
Bisa
Shin me yasa ba a gani yawan amfani da irin wannan drone ɗin ana kai hare-hare a dabar-dabar da 'yan ta'adda suke, wanda an san su, an san guraren, amma sai a gama an yi shiru, sai ta ɓaci za a ga cewa sai sun yi ɓarna ma ake bin su?
Ai yanzu na farko mun yi wannan magana. Na biyu, kamar misali akwai fusion center da take ƙasar Chadi. Ƙasashen Turawa suke da komai, Faranshi da Amerika da wane ne, suna ganin abubuwan, amma ba za su ba ku wannan bayanan sirri ba sai bayan kwana 7. Sannan su kansu makaman nan da kake magana yanzu, Super Tucano, shekaran mu nawa kayan aka kawo su?
Da aka kawo su mu ba mu ma ga wani ko amfanin su ba ma.
Misali Misali da yaushe an kawo su duka, an kawo su duka, an kawo abin da ya kamata a kawo su.
Kuma kusan dala biliyan 10 aka
Waɗannan abubuwa ne, amma za a iya maganin waɗannan abubuwa idan aka riƙa faɗakar da amma akwai matsalar tsaro da ba za ka faɗi ba.
Amma dai wannan matsalar shugabanci, ga misali shugaban Najeriya alal misali da sauran hafsoshin tsaro na Najeriya wanda su ne ke tafiyar da sha'anin tsaro, nauyi ya rataya a kansu.
Gwamnati misali.
Kuɗaɗen da Najeriya ta kashe gurin kawo Tucano, a ce an dire aikin nan tun da ba zamanin jahiliya ba ne.
Misali ai guda nawa ne Kuma guda nawa aka kawo, saura nawa suka rage? Abin da nake so la'akari da shi. Sannan ɗaya kenan. Na biyu, akwai abubuwan da aka bari tun yanzu, kamar misali wannan satan mutane da wannan 'yan bindiga, musamman arewa maso yamma, wata matsala ce bai kamata ba a sami matsalar ba. Dalili ko shine tana nan tare da mu. Ban sani ba, ni inda na tashi duk kaka 'yan bokolo sai sun zo, haka ake fama da su. Da da sanduna suke yawo, suka koma takobi da adda, yanzu sun koma da makamai. To ba haka ba, matsalar kamar irin wannan ta samo asali a jihar Zamfara misali, a Ɗan Sadau. Abubuwa ne da an bi su sannu a hankali da za a yi maganin abu. To sai ya kasance ko menene sai dai a ce jami'an tsaro, maimakon a inganta zamantakewa tsakanin mutane, saboda an zama kamar ɗan jumma da ɗan jummai, ɗan juma da ɗan jummai, tsakanin Bafilatani da Bahaushe, tsakanin manomi misali Da makiyayi, tsakanin manomi da makiyayi.
Da makiyayi.
Dole ne da wuya kana ma haihuwa ɗa baka haihuwa halin shi, balle dabba za ta yi ɓanna. Idan ta yi ɓannan nan ana daidaitawa, ai makiyashi, ai ɓannan nan kiyashi ko nawa ne a biya. To sai ya kasance mutane sun sa mugunta da keta a ciki. Ka ji hoyin da magana take. To har yanzu maimakon a zauna matsalar tsaro a riƙa idan ta faru ai maganin ta tun wuri, ba a yi. Yanzu misali ƙananan hukumomi ba su aiki. Matsalolin nan da suke ƙanana ne tun suna ƙanana, da tsakanin manyan gari da chairman da kansila da mai unguwa ma za su, yanzu ba a yi. Kaca-kaca a kawo jami'an tsaro. Shi yasa kake ganin waɗannan abubuwan. Kuma in ba mu gyara ba, Muna ji muna gani aka zo aka ce a ba ƙananan hukumomi 'yanci, waɗanda ya kamata a ce su ne sahun gaba ba da wannan magana su suka kashe magana.
Ya, amma yanzu kai za ka iya yarda cewar maganar sulhu da 'yan ta'adda da mahukuntan Najeriya tana da tasiri ko ba ta da tasiri? Shin akwai buƙata a yi wannan sulhun ko kuwa?
Yanzu abin da nake so ka gane, wato da yawa matsalar tsaro idan ta tankari ƙasa, akwai abin da za ka yi, akwai kuma abin da ba za ka yi ba. Yanzu misali kamar ta'addanci irin na insurgency na Boko Haram, ƙasar Colombia shekarar ta 58 kafin ta kai inda muke. Mu kau nan tsakanin kusan shekara 10 an ciwo kan matsalai. To dole ne ya kasance ka haɗa ƙarhe da ƙarhe. Shi ne a turanci suke cewa kinetic da non-kinetic ko kuma stick da carrots. Dole ne akwai waɗanda tilas ta sa su suke waɗannan abubuwan, ba za ka kashe su ba. Akwai kuma waɗanda dama kamar yadda na sha faɗi, in ka ga tsohon banza yaron banza ne ya girma. Tun fil azal, musamman waɗanda suke waɗannan abubuwan dama ta ƙadararru ne. Ɓarayin shanu ne suka ga yanzu ba ta da riba suka koma suna satan mutane. Kuma saboda mutanenmu akwai mu da tausayi da abin ga duk inda za ka je ka nemo kuɗin fansa sai ka bayar. Akwai waɗanda sun riga sun yi imani cewar sun yanke ƙauna, ya za ka yi da waɗannan mutane? Akwai waɗanda kuma idan ka nuna masu kuskure suke kan waɗannan abubuwan, kamar yadda ake da Boko Haram, za su zo, za ka kashe su? Ba za ka kashe su ba. To saboda haka sai an haɗa. To amma mahi a'ala shine akwai wasu abubuwa idan kana ma tunkarar wannan matsala, akwai kashi, in ka sa kashi 100, kashi a 30, 35 shine na abin da sojoji ko jami'an tsaro za su, sauran 65 ko kusan kashi 70 wasu madahwai ne na iko na ƙasa za su yi. To ka gani wannan maganar sulhu tana da wurinta, tana da muhimmanci, sannan kuma sa ƙarhin ma yana da wurin shi. Haɗa su ake yi, amma za a kai gaba yadda za a yi sulhu.
Wato za a iya cewa a cikin 'yan ta'addan akwai masu sha'awar sulhu, akwai kuma 'yan da ba sa sha'awa.
Sosai.
To wataƙila akwai hikima da tsarin da za a bi cewa waɗanda ke son sulhun a ɗaga ƙafa a kansu, amma waɗanda su bijirarru ne su za a bi da bama-bamai.
To sosai.
Akwai hanyar da za a bi a gano wanne ne
Akwai, na gaya ma tun farkon hirar nan da muke da kai cewar arzikin da Allah ya yi ma Najeriya ba wai kawai ma'adanai ba ne, muhimmin arziki shine mutanen da ke cikinta. 'Yan Najeriya akwai hikima da dabara. Idan aka ba da jagoranci aka nuna, za ka ga abubuwa sun yi. To don me yasa idan mun hita ƙasashen waje za ka ga
ana fice ba?
ana fice? To har yanzu akwai waɗannan abubuwan da har yanzu ba a fahimci yadda za a yi a amfani da wannan martaba da kima da basira da Allah ya ba ɗan Najeriya ba. To amma ba za ta yi ba sai da ruwan ciki aka ce wai ake jan na rijiya, sai an inganta rayuwar ɗan Najeriya za ka ga ya fahimci waɗannan abubuwan. Za ka ga wallahi waɗannan abubuwan duk za su kau.
Don haka wannan maganar sulhun da ake tunanin a yi da ɓangaren gwamnati da 'yan ta'addan nan, kana ganin mataki ne mai kyau da zai kai ga
Kowanne yana da wurin shi. Amma ba za ka ce kawai ka bari ba ɗaya za ka yi ko kuma wannan za ka yi ko ka yi, a'a. Kowanne yana da wurin shi, in aka kai lokacin za a yi. Saboda a hakikanin gaskiya ko yaƙin duniya ma ai an kai gaɓar da kusan sai da aka kai ga yawwa, sai da aka kai.
sai da aka hau tebur, sai da aka hau tebur.
To abin da nake so kawai ka gane kenan, za kan kai wannan gaɓar.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na canji daga gidan kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin na farin wata shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Janar Sani Usman Kuka Sheka da ya ziyarce mu kuma muka share wannan kusan awa ɗaya muna wannan tsokaci, da sauran abokanan aiki da suka taya ni Umar Faruk Musa gudanar da wannan shirin, nake muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai wani jikon idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.